أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. Shi gaba da bayani dai har wala yau akan abin da ya shafi mahimmantar da horo da kyakkyawa da hani da mummuna da mahimmancin haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi da kuma suka da tsoratar da abin da ya shafi rarraba da illansa da mummunan sakamakon waɗanda suke haifar da shi. Hadhihi al-aya isharatun, wannan aya tana wata ishara ne ila ma ta'arradat al-ayat as-sabiqa lahu, akan abubuwan da ayoyin da suka gabaci wannan suke magana a kai, haula al-iman wal kufr wal ittihad, kan abin da ya shafi imani da kafirci da haɗin kai, wal ikhtilaf da sassaɓawa, wal amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar, da abin da ya ƙunshi horo da kyakkyawa da hani ga munkari, abin da yake mummuna, wa atharuha wa awaqibuha, da irin tasirorin wayannan din da kuma aƙibobin su. Ne ma'anan aƙiba? Ƙarshen lamarin su. Wanda ya yi wancan ga irin natijar da zai samu, wanda ya wannan ga abu. Wato mutum ya zaɓi haɗin kai, ya zaɓi kyakkyawan abu, to zai yi kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda mutum ya zaɓi munafunci, ya zaɓi kafirci, ga ainihin aƙibar. Istaqul ayar na cewa tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Tilka wancananka waɗannan ayatullah, ayoyin Allah subhanahu wata'ala ne, natluha alayka, muna karanta maka. Allah yana magana da manzo, ana magana da dukkan al'ummar manzo. Muna karanta maka ne bil haqqi, da gaskiya. Wa ma Allah yuridu zulman lil alamin. Lalle Allah baya son zalunci ga dukkan talibai, baya son zalunci. Saboda haka muna faɗakar da al'umma ne saboda su ji abin da ya dace don fa'ida ta koma zuwa gare su. Fa kullu hadhihi al-ayat, ya ce dukkan wayannan ayoyi din tahziratun an tilka al-awaqib as-sayyi'a, yana tsoratarwa daga wayannan aqiba din wanda yake mummuna, wannan mummunan ƙarshe din, allati tatarattabu ala af'alin nasi anfusihim, wanda take samuwa take ɗoruwa akan ayyukan da mutane suka aikata. Wato in ka ga mutum ya sami abu mummuna, to wannan mummunan abun in an bi diddigi za ka samu daga gare shi ne, ba daga Allah subhanahu wata'ala ba ne. Wa mallahu, lallai shi Allah baya nufin yuridu zulman lil alamin, baya nufin zalunci wa talikai. Wa innama hiya atharun sayyi'a yastamiha an-nasu bi aydihim. Lallai duk tasirin mummuna daga ga wasu sun yi, to hannayensu ne suka aikata. Wannan za ka iya ganin shi hatta a rayuwar mu ta yau da kullum. Hausa suna cewa in ka ga tsohon banza, yaron banza ne. Tun yana yaro ne bai gyara rayuwarsa ba, bai tanadan makansa abin da ya kamata saboda ya ci gajiyar wannan baya tsufa. Sau lokacin da ake kuruciya, wasu yaran kirkin da suka dage suka ji nasihun iyaye da magabata, suka tsaya suka yi karatu, suka bi dai hanyoyin ɗaukaka na kamala tun suna yara, to sai ga in sun zama su ne manyan gobe, su ne masu amfani. Shi kuma wancan da yanzu ya zama tsohon banza, ya zama yara ƙanana suna mishi dariya, ana ganin shi a ce dangi da ma ake ce wasu ce dangi ne ba zai ga an yi wannan ya so ne shi, wancan bai da wannan kima. Ga wasu wayanda ba su kai shekarunsa ba, amma sun fi shi, saboda ne saboda su wayancan sun tanaji rayuwarsu. So duk abin da mutum ya aikata, wannan abu yana da muhimmanci. Har yanzu mutanen mu ba sa fahimtar shi da kyau, cewa aikinka yana da tasiri Tun a duniya ga irin sakamakon natijar da ka samu kanka. Sai an shuka ake nomewa. Lokacin da mutum ana ruwa ana waye, yana da gonar shi, abokanan noman shi, duk kowa ya je ya gyara gona ya shuka. To ranar girbi fa kai tsammanin shi da ya tsaya wasa, ya tsaya barci, zai zo a girbe shi? Ba zai yi ba. A lokacin ba zai ce Allah wannan ai rashin adalci ne, ya gonan wani da wani an samu abinci amma ni tawa ba a samu ba. Duk mai hankali ya san Allah bai zalunci shi, shi ya zalunce shi, har shi zalunci kansa, saboda da ya noma da zai ga natija. To haka rayuwar take. Ke sa yake cewa wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala baya nufin zalunci wa talikai. Wa yadullu ala zalika anna Allah la yahtaju ila zulmi ahadin. Yace wani babban dalili da ke nuna Allah subhanahu wa ta'ala baya zalunci talikai shine cewa Allah baya buƙata zuwa ga zalunci. Me ke sa mutum ya zalunci? In ka ga duk wanda ya zalunci to mabukaci. Abin da ke nuna mai rauni ne, wanda ya mallaki komai, komai nashi ne, makoma kowa tana gare shi, ba wani mai komai sai wanda ya ba, to kuma ya zai zo ya zalunce shi? In ga mutum ya yi zalunci, to la'alla yana neman wani abu, buƙata yake, buƙatar ce ta haifar mai da ne da zalunci, rauni ne ya haifar mai da zalunci. Amma wanda yake mai ƙarfin da babu kamar sa, duk wani wanda yake da ƙarfi daga wajen sa ya samu, duk wani wanda yake da iko shi ya ba shi ikon, to ta ina zai zalunci? Shi yasa yake cewa wannan aya din, fal ayatu, wannan aya din da muke karantawa tana bayani sosai akan cewa Allah subhanahu wataala baya buƙatar zalunci. Kai ya ko zai Allah ya yi zalunci wa huwa al-qawiyyul malik li kulli shay. Alhali Allah subhanahu wataala shine mai ƙarfi, mai ikon da ya mallaki komai. Wa inna ma ya'ta ila zulmi da'if. Yace wanda ke buƙatar ya zalunci ne rauni ne, kowa ya ga yana zalunci mai rauni ne, nakasashe ne, tauyayye ne, babu kamala a tare da kai. In ka ga mutum na zaluncin ka da za ka mutumin banza ne. Amma mutum mai kamala ba ya zalunci, ko da ko ba musulmi ba ne, idan akwai kamala a tare da shi ba ya zalunci. A nan ƙasa Afirka an taɓa yin wani shugaban ƙasa, na manta sunan shi, ina tsammanin abin nan ne ma Kenya ne. Yawwa, mutumin nan a ranar da ya gama shugabancin ƙasar shi ne da zai fita daga gida, sai wasu suka ga yana ɗan ƙwalla saboda suna 'ya'yan shi da sauran abubuwa. Suka ce rabuwa daga mulki ne, ce wallahi bai san inda zai, saboda bai da gida, bai mallaki gida ba a dukkan shekarun da yana mulki, kuma kowa ya san su zaka fitin gida. Yanzu ga yara ga 'ya'ya, bai san ina zai kai su ba, bai san inda zai shi. Wato lokacin da yake mulki, hadafin shi zai yi hidima wa wannan al'ummar ta. Kaga tarihin Kenya ba zai taɓa manta da su ga shi yanzu muna ambatan shi. To al'amarin kakka danganta wa mutum addinin su, a na kirki kuwa ina yake yana iya zama na kirki, kuma yana iya samun mutum da shi. Mutum mai kamala za ka samu cewa a zuciyar shi akwai sanya hidima wa ɗan adam, ba ya rusa shi ba, ba ya rubuta shi ba, ba ya cuce shi ba. Za ga mutum kan wani zalunci kaɗan da ya yi, Allah kaɗai san adadin mutane za su mutu. Saboda ne, saboda ya ƙi bayar da magani asibitoci kaza waɗanda ya kamata, abubuwa da dama, ko an ƙi a gyara titi, zalunci ne. Alhamdulillah muna cikin waɗanda suke hidima. Duk wanda ya shirya hidima ya yi aiki na gari, wallahi zai ga natija mai kyau a rayuwarsa, kamar yadda wanda ya mummuna zai gani. Saboda haka zalunci wani ɗabi'a ne na masu rauni. Yake cewa don haka shi Allah subhanahu wata'ala tun da shi ya mallaki komai ba zai zalunci ba. Wa inna ma ya taji ila zulmi aw da'if. Yace mai buƙatuwa zuwa ga ainihin zalunci mai rauni ne. Wa ila hadha yushiru qawluhu, yushiru qawluhu subhanahu. Anan ne magana Allah ta'ala yake nuni zuwa gare shi, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Wato kai da Allah yake wa man Allahu yuridu zulman lil alamin, Allah ta'ala baya nufin zalunci wa talikai.
Me hujja akan haka? Yace walillahi ma fi samawati wal ard wa ma fil ard, abin da ke sammai da abin da ke kasai duka na Allah subhanahu wa ta'ala. To tunda ina na kai nuna kai da abin da kake rayuwa a ciki da iskar da za ka shaƙa duk wa yake bayarwa, to kuma sai Allah ya zo zalunce ka. Duk abin da ke sammai da kasai na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma dukkan al'amura suna koma zuwa gare shi. To wanda yake haka ya za a yi ya zalunci? Fal ayatu tastamilu ala dalilain ala adami sudur al-zulm minhu subhanahu. Yace wa'annan ayoyi din suna ishara zuwa ga wasu dalilai farara guda biyu wanda ke nuna ba zai yi zalunci ya bujiro daga Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili na ɗaya shine ad-dalil al-awwal, inna Allah malikul wujudi kulli. Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallakin samuwa gaba ɗaya, ba duniya ba, samuwa. Ko yanzu ilimi ya tabbatar da wannan duniya ba ita kaɗai ba ce, ko akwai duniyoyi. To wayannan duniyoyin da ɗan adam yake iya riska kenan. To akwai wasu duniyoyin na gaibi wayanda su kuma ba su daga cikin irin wannan, wanda duniyar mala'iku ita ma tana da matakai daban-daban. So duk wata samuwa waye mamallakinta? Allah subhanahu wataala. Wannan dalili kenan, tunda Allah shine mamallakin samuwa gaba ɗaya. Ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke sammai da ke ƙasa. Fala ma'ana lizulmi, don haka ba wata ma'ana ga zalunci irin wannan wanda ya mallaki komai. Wala mujiba lahu inda, ba abin da ke lizimtawa yake wajen sai zalunci. Wa inna ma yazlimu al-akharin wa ya'tadi alaihim man yafqidu shay'an. Yace wanda zai kai hai yayi abin nan shishigi wa wasu ya zalunci wasu, shi ne wanda yake ne man yafqidu shay'an, wanda ya rasa wani abu ba ya da shi, to bari ya kwata, bari ya zalunci wani ya samu. To wanda dukkan komai na shi ne, bayan da za a yi haka. Wa ila haza, a wannan ne kuma yushiru al-maqta'i awwal min al-aya, maqta'i na farko na aya ke ishara zuwa gare shi, wanda Allah ta'ala yake cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abun duk da ke sammai da kasai duka na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine dalili na farko cewa wanda ya mallaki komai bayan da za a yi zalunci. So shu'uri da na ƙasa da tawaya da rauni shine ke sa zalunci. Wannan dalili na farko. Dalili na biyu, الثاني إن الظلم يمكن صدوره ممن تقع الأمور دون إرادته. Dalili na biyu, cewa shi zalunci yana faruwa ne, yana kullowa ne ga mutumin da abubuwa na gudana ba tare da sarsa ba, wato ta fi ƙarfinsa, ba da ikonsa ba, ba da nufinsa abin ke gudana. Amma wanda komai bai isa gudana ba sai da nufinsa, komai ba abin da ya isa gudana sai ya so, in bai so ya yarda ba, ba zai gudana ba, ya za a yi zalunci. Wa riba, sai da yardarsa, sai da yardar kalaji. Akwai abin da muke cewa ya ar-riba takwini, akwai riba tashri'i. Wani lokaci mutum zai mamaki, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda mutum ya kafirci, ga shi ya aiko annabawa ana kashe su. Allah subhanahu wa ta'ala in bai yarda ba ka isa ka zama kafiri ba, shi yake ka zama kafiri ba, ba shi yake ka zama fasiki ba, ba shi zama ba, baka isa ka saba ma Allah ba sai da yardarsa. Amma wace irin yarda? Yarda ta takwini. Me ma'anar takwini? Shine cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka, ya baka zaɓi, ya baka yanci, ya nuna maka hanya, ya ce in ma shakiran wa in ma kafura, ko ka gode ka bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya kiran ka zuwa gare shi, wanda fa'idar a matakin farko kai za ka ci gajiyanta ba wani ba, ko ka fantare ka kafirce. To za ka kafirce ta hanyar da ta fi ƙarfin ikon Allah ne? A Allah ne ya taimaka. To wannan yardar shi ne malamai suke ce mishi riba. Allah ya yarda, amma na takwini, ba yarda ta tashri'i ba ne. Shi yasa ta shari'a Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, kamar yadda ya zo da suratul Zumar. Allah da ya damma bayan su kafirce ba, bai yarda ba, amma da za su kafirce din, su ƙi imani da shi, su ƙi bin shi, ba zai halaka su ba. Ya tanaji gurin da zai sanya su, saboda su suka yi zaɓa.
Amma idan ana so abin kana son ka ji abin da Allah ya so na shari'a, to shine mai kai da'a wa horon annabawa da umarnin da Allah ta'ala ya aiko. Sai yasa a nan gurin muka yake cewa wanda ba a isa a yi wani abu ba sai da yardarsa da amincewarsa, to ai ba buƙatar zalunci. Amma man tarji'u ilayhi al-umur jami'an, amma kaga wanda al'amura gaba ɗaya wajen shi suke komawa. Walaysa li ahadin an ya'mala shay'an biduni izni, ba wanda ya yi sai aikata wani abu ba tare da izininsa ba. Fala yumkin suduru zulmu minhu, ba zai yi zalunci ya bullo daga gare shi ba. Wa ila hadha yusiru qawluhu subhanahu, anan ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake ishara, wa ila Allah turja'u al-umur, zuwa ga Allah ne dukkan lamura suke komawa. Dukkan lamura suna komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Nan ci gaba da bayani wani salon na biyu banda ayoyin da muka fara karantawa tun a darasin da gabata, mukafahatul fasad wa da'wa ila al-haqq aidan, yake sakamakon fasadi da kuma kira zuwa ga gaskiya. Fi hadhihi al-aya tutrah marratan ukhra, a wannan aya din ana ƙara bujurowa da shi mas'alatul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, mas'alar da ya shafi horo da kyakkyawa da hani da mummuna. Allah subhanahu wa ta'ala a nan gurin ya ƙara bujiro da wannan. Fal ayatu as-sadiqa tushiru ila al-qism al-khas, wa hadhihi al-aya tushiru ila qism al-'am min hatayn al-fariidatayn. Zamu ga ayat da muka karanta ta farko tana magana ne akan wani kaso da ya shafi keɓantaccen kaso a kan abin da ya shafi horo. Waltakun minkum ummatun, ayat da muka karanta daga da ya zama a cikin ku an samu wasu al'umma waɗanda ba dukan ku ba, wato wasu daga ciki waɗanda za su yi horo da kyakkyawa su yi hani ga mummuna. A nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da umumi ne kamar yadda za mu gani cewa ku kun kasance, yake cewa to a nan gurin ayar da ta gabata ita tana maganan wani kaso ne, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Amma wannan aya tana cewa ne kuntum kun kasance khaira ummatin, mafi alherin al'umma, ukhrijat lin-nas, wanda aka fitar wa dawa da mutane. Wannan magana ne babba wanda za mu yi maganganu sosai a cikin tafsirin. Ku ne mafificin al'umman da aka fitar wa ɗan adam, wato ku ne first class a halittun Allah subhanahu wa ta'ala, tun daga kan annabi Adam da annabawan da suka gabace shi da da suka zo bayansa, al'ummu daban-daban daban-daban da aka yi ta yi. To wannan al'ummar ta manzo ita ce the best, ita tafi kowace al'umma wanda aka fitarwa da ɗan adam. Ɗan adam a jinsin mutum babu wata al'ummar da take wannan abin da wannan ayan ke cewa ke jinsin ɗan adam Allah ta'ala bai halicci wata al'umma da take wannan. A irin nan da wasu ke cewa ku ya Yahudawa ba, wa faddalnakum alal alamin, mun fifita ku akan talikai. Shin wancan ayan tana karo da wannan? Mun yi bayani shi a wancan shekara ɗin. Ba ya karo, ba ya karo. Alamin ɗin nan da aka ce Yahudawa Allah ya fifita su akan talikai, yana nufin talikan da suke al'ummarsu kafin wannan. Wato duk al'ummun da suka gabata, annabawan da suka zo gaba ɗaya haihuwa annabin ƙarshe sun kasance cikin bani Isra'ila. Hatta annabi Isa shi ma bani Isra'ila. Dan na Maryam ne, na Maryam kuma yar Imran. Dukansu suna komawa zuwa ga annabi Yakubu.
So dukan su jinsin Bani Isra'il kenan. Wayannan sun tafi duk annabawan da suka gabace su, sai zama da sun fi kowa a ciki. Allah ya fifita wannan al'ummar tasu akan sauran, amma da aka zo wajen al'ummar manzo ba, sai ya zama da wannan tana gaba da wancan. A nan ne muka maimaita muka faɗa, zan maimaita cewa lokacin da muke magana kan Sayyidatina Maryam salamullahi alaiha, cewa tana cikin shugaban mata a wancan ayoyin da suka yi maganarta, baya karo da hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fatima Zahra ita ce ne shugaban matan duniya. Lokacin da manzo ya faɗi wannan hadisin, an samu wasu na cewa to ya Sayyidatina Maryam? Sai ce Maryam shugaban matan zamanin ta ne, walakin nafsi Fatima hiya sayyidatu nisa'il awwalin wal akhirin. Ita Maryam sayyidatu alamiha, duniyar ta, amma Fatima Zahra salamullahi alaiha ita shugaban matan na farko da na ƙarshe. Shi yasa alin kowane annabi yana da mustawan wa'incan annabawan. Shi yasa za a gani kamar yadda yana na cikin littafi abin da Ibn Hajar al-Haythami da sauran malamai sun fitar cewa wani lokaci manzo sallallahu alaihi wasallam yana mamaki, ya zo yana faɗa, ya ce me yasa idan an faɗi Ali Ibrahim tastabshirun, da an ce Ali Ibrahim gabarin ciki a tare da ku, amma da an ci an faɗi Ali Muhammad sai da fuskokin ku a yamutse. Kai ka isa ka haɗa Ali Muhammad da Ali Ibrahim? Wane mutum? Amma ka yadda kai a matsayin ka na al'umma annabi ka yi ta al'umma, sai ka yadda ai da ba munafiki ne kai ba. Wallahi wasu mutane an dannan da su, an cusa musu nifaka. Yana na cikin Sahih Muslim, ka je ka duba Kitabul Iman a cikin Sahih Muslim, hadisi ne ingantacce cewa san Imam Ali da ahlul Madina min al-iman. A cikin wannan bayi ne Imam Ali ya cewa wallazi farada al-haqqa wa bara'a an-nasama innahu lan ahdu an-nabiy al-ummi ilayhi Allah yuhibbuni illa mu'min wa la yubghiduni illa munafiq. Na rantse da wanda ya fito da ainihin ƙwaya daga ƙasa, ya ƙirƙiri halitta, innahu la ahadun nabiyyil ummi. Wannan shine ahadi, babban alƙawari na annabi ummi zuwa gare ni. Allah yuhibbuni, ba ni sona, illa mu'min, wala yubghiduni, ba mai sona sai mu'mini, wala yubghiduni, ba mai ina, illa munafiq, sai munafiki, sai munafiki. Da an faɗi falalan ahalin zai ga mutum, in kana so a gane kanka ka auna imanin ka, to gwada da wannan a ina ka shawo. Ahalin Rasul sun ƙunshi duk abin da ahalin Ibrahim ke da shi da ƙari, saboda ahalin Ibrahim shi annabi ba ahalin Ibrahim ba ne, ba ɗan Annabi Ismail ba ne, ɗan Annabi Ismail ne. Kenan dukkan ƴaƴan manzon Allah shi ko Annabi Ismail ne, shi kuma Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim. So abin da jinin Annabi Ibrahim yana cikin jinin, sannan kuma suka samu wata madarar jinin, madarar tsarki daga jinin manzon Allah da alaihi. Saboda haka kenan tsakanin Ali Ibrahim da Ali Rasul umum wa khusus mutlaq, kamar yadda malaman masu suke faɗi. Bambancin su sama da ƙasa ne, dan duk abin da wani ke da shi su suna da shi, amma abin da su suke da shi wani ba su da shi. Suna da nasabar da suke da ita ta Ibrahim ala nabiyina wa alihi wa salam, sannan da nasabar manzon Allah, su ko wa'ancan ba su da nasabar.
So kenan a nan da za mu gane idan al'umman manzon Allah ta zama ita ce mafi fifiya, ita ce da best, to ina ga manzon da shugabannin waɗanda suka zama tsarko na wannan manzon wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki kawai ya tsarkake su. Sai ka san lallai babban abu a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kun kasance mafi fitan al'ummar da aka fitar wa da ɗan adam. Me yasa kuka samu wannan? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna horo da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Kenan in kana son ka zama dan wannan al'umma din, ka cika sharadi, kamar yadda na ga wani hadisi jiya a cikin littafin Safwatut Tafasir na Sabuni ya kawo shi daga Umar, sai na Umar radiyallahu anhu shi ya fitar da wannan bayani da abin da yake cewa lokacin da ya zo bayanin wannan aya, yake cewa man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma falyu'addi shart Allah fiha. Magana ce mai can da ya ce wanda yake so ya zama cikin wannan al'ummar da Allah ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafificin al'ummar da aka fitar wa ɗan adam, to falyu'addi shart Allah fiha, ya tabbata ya bayar da sharadin Allah saboda ya san sharadin kafin ka zama dan wannan al'umma. Shi da ne sharadin da amuruna bil ma'ruf, kuna horo da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani da mummuna. So kenan yin aiki da horar da wannan shi ne zai sa ka samu kanka da garanti cewa ka shigo cikin wannan al'umma. Wal jadiru bi dhikr, ya ce abin da ya cancanci ambato, أن القرآن الكريم يصف المسلمين في هذه الآية. ذلك القرآن الكريم ينا صفة المسلمين أو أنها لأنهم خير أمة هيئت وأبدعت لخدمة المجتمع الإنساني. To musulmi su ne mafificin al'ummar da aka tanada, aka yi musu training domin yin hidima wa ɗan adam. A lokacin da kaga musulmi ba kawai baya hidima ba, a rusa al'umma ma yake yi. Anya bai fitar da kanshi daga wannan al'umma ba. والدليل على أن هذه الأمة خير أمة رشحت لهذه المهمة. Yace dalilin da ke nuna mana cewa wannan al'ummar ita ce mafificiyar al'ummar da aka ainihin fitar da ita a matsayin ita ce ta cancanci takarar zama wanda ya cancanci wannan mukami din, wannan aikin al'kubra mai girma, li khidmatil mujtama al-insani, don hidimar ɗan adam. Me ke nuna wannan? Qiyamuha bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, shine tana tsayuwa dan a wajen horo da kyakkyawa da hani da mummuna, ba ta yin safa-safa, tana gaya wa mutum gaskiya ko girman sa. Idan da can sirrin da ya sa zamanin da ya gabata namu suka rayu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali shine riko da wani kowanne ɗaya da cikin al'umma za ka samu mai faɗin gaskiya ne. Muna yi wa juna wasiki da gaskiya, haka al'ummar mu da ta kasance. Saboda haka ne ya kasance idan dan nan arewacin Najeriya ya je Lagos sunan shi Alba, ko malami ne ko ba malami, saboda mutumin can wuri ya amince da shi zai ba shi amana. Ku tambaye da cikin da suka zauna a can kudu a kudu a lokacin, zai baka amana ko bai san inda kake ba. In ka je kai sayayya kuɗin ka bai cika ba a shago, ko nawa ne zai ce ka ɗauki kayan ka tafi, na san za ka kawo. Wallahi an yi lokacin da yan arewa ka ci. Amma me ya faru ne yanzu? Daga ina waɗannan gurɓatattu halayyar da mu'amalolin su ta bari? Tare da cewa lokacin da ya samu gari guda wanda yake ji larabci mutum ɗaya ne, inda za a samu hatta malaman zauren, in wani balarabe ya zo za ga malami ne ya ke karanta komai, Amma ana neman wanda zai yi tashin da wannan balarabar da ya zo, sai a zagaye unguwanni ba a samu. Amma abin da zan karanta nan suna aiki da shi. Wannan Izziya da risalar da ya tattake ta ya zama imani, yana ƙoƙarin duk wani abu kai tun daga ahalari. Wannan littafin na ahalari ya karantar da jami'i na akhlaq, na tarbiyya, zunɗe ya fice ci da aji, duk ya yi magana. Ya yi maganan koma zuwa ga Allah, yin tuba, barin duk wani abu na sabo da sharuɗan tuba ɗin, da yadda yake kwaɓar mutum cewa ka gaggauta tuba. Za a ƙaramin karatu an yi a lokacin, amma karatun da zai shiga da mutum aljanna ne. Ne amfanin ka zama bal'am an ba ku ga kuma karatu, amma karatun banza? Irin wannan karatu ba ya da amfani, jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu karatu mai amfani wanda zai amfani da mu a matakin farko, sannan ya amfana da al'umma. Za su mutum da shi annadamu ala ma fata wasiyatu Allah ya wuce ila zan fi ma baqiya alayhi min umrihi. Duk wayannan sharuɗa ne wanda dukkan malamai akhlaq suka yi ittifaqi akan su ne manya-manyan sharuɗa na tuba. Ko mun girman littafin da karanta daga baya ba zai faɗi abin da ya wannan. Sannan ya dinga yi wa mutane nasiha, wala ya kula hatta ya hadini Allah, kada kai ta sako ya ce wa an yanzu kai jihad in kana ciki lokacin da kake ciki fi halin talaffuz ne, kana cikin sabon, ka tuna da Allah, to ka tuba a nan dai. Kwalba kake daga ka tuna cewa ya kamata bari, to bari kawai da sai. Wala ya kula kai ce hatta ya hadini Allah, har sai Allah ya shirye da ni. Fa innahu min alamati shiqa wal khizlan wa taqul basira. Ce wannan yana da alama na shakiyanci, cewa wannan shaki mai ma'anar shaki dan wuta da tabewa da dodewar basira. So a yanzu lokaci ne yayi da muke buƙatar irin wa'annan karatuttuka din masu ainihin raya zukata, karatun da mutum zai iya sami ainihin tarbiyya, ya zama jami'in tarbiyya. Saboda wannan karatu idan ba a gina shi da tarbiyya ba, malamai bala'i ne wanda suka ainihin kera makamin kare da jahilai ko masana ne masu ilimi. Ilimin da babu tsoron Allah damar mutum ya halaka shi. Saboda haka sai ɗan adam injiniya ya je ya kera makami wanda ya sami ilimi ya kamata ya amfani da shi. Sai yasa in za a ilimi a yi billah ko ne ilimi. Mu a addinin mu an yadda ka koyi ko ne ilimi. Manzo tun zamanin da ne mutane sai su koyi ilimin zamani a ƙasar sai lokacin a nan ne ake ba a jazirar Larabawa. Utlubul ilma walau bi sin. Ya mu je garin Sin, ne Sin da Hausa? Mu je can ƙasar China mu nemi wannan ilimin. Ga sun mutane ya ga irin bunƙasar mai a ilimi. Kasuwa ta duniya sun mamaye ko'ina, hatta ta Amerika. Kayansu. To manzo Allah shekara 1400 ya ga musulmai ta kuje ko da ita ne ku nemo ilimi. Da musulmi tun a wannan yanayin sun gane abin da ake nufi. Lallai ba za a yi neman ilimin addini ba, saboda ilimin addini a Madina ya kamata a samu a wajen manzo. Da yake ko China ku je a lokacin da nufin ilimin zamani ku koya, ya kawo mana ka'idoji, ya ce al-hikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhadhaha. Hikima, ilimi, fataccen dabban mu'mini duk inda ya ganta kawai zai ɗauka, ya ce a to wannan abu na ne ɓace, bari ɗauki kayan. Ba zai ce ai wannan mulki na ne saboda haka ba na so. Aka ba wa mutum wayewa. So duk inda ya ga abin da zai karu zai karu. To amma kai bambancin da wani shi ne duk abin da za ka karanta ka sa Allah subhanahu wa ta'ala a ciki ya zama za ka yi hidimar ɗan adam, ba rusa ɗan adam da wannan ilimin ba. Ba ka koyi barbari na ƙara sufuri da sufuri ba. To ta san yadda za ka yi ka canza an rubuta wannan bakwai ka mai da ita tabbas. Ka gyara alfabet saboda yawan abubuwan da za ka bayi.
A ba wannan ilimin muke son kai ba. Da koya za ka kawo shawarwari masu amfani wa ainihin waɗanda kake tare da su don su taimaka ƙwaƙwalwa ka ta yi tanaji. Gaskiya shugabanninmu na siyasa da yawan sun rasa masu ba su shawara na gari. Suna saboda rashin horo da kyakkyawa da haɗi da mummuna. Ya sa kawai kana kallon me yake so ne. Da ya nemi shawara ka sai ka lura ka gane cewa ka sani dama kafin ya tambayi shawara abin da ya fi san a ce ne. Ka san abin da ya fi san a ce mai ba shi ba ne daidai. A wani ƙoƙarin da gaya mai abin da ya dace ko da zai da haushin sa. Sai ka ci tayar da daɗe kaza yawwa. Dama yana ta ba ne a kan abin da ya fi so a ce mai. Ka haƙiƙe shi. Mafi yawan masu ba da shawarwari yawanci abin da muke yi abokai ko wani attajiri baya so ya ce maka yake ya wani nan ina ganin an yi a taimaka mishi kuwa ko za a lalata shi ne an taimaka mishi a sake maula kai ka sani da ke a wallahi kake taimaka mai lalacewa zai shi kuma dama baya so ya kashe kuɗi. In da ya yi ne kyautar 50,000 ne kai sai ba ka biyar a ciki saboda da daɗin shawarar da ta bashi da zuciyar nafsin lawama tana sukai tana cewa kai baka kyauta ba da kai makwabcin wani ga shi ka ga irin sana'ar da yake za ka iya fitar da shi ka ƙara mai jari da bunƙasa. Duk zuciyar ki na mai wannan sai ka kwantar mai da hankali don ba sai ya haka ba. Irin wannan abubuwan kaɗan kaɗan da yake faruwa su ne suka tattaru suka zama matsala a cikin al'umma. Shi yasa al'ummar da take horo da kyakkyawa take hani ga mummuna, irin wannan al'umma bunƙasa take yi, tana samun jin daɗin da ne tun daga nan duniya. Yana da kyau sosai mu riƙe wannan jami'i ɗin. So a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana ishara zuwa ga cewa ɗaya daga cikin sharaɗin da ya sa kuka samu kanku a cikin mafificin al'umma shine kuna horo da kyakkyawa, kuna hannun mummuna. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ne ya tanaje ku da wannan. To amma hani da mummunan shi kadai, wa tu'minuna billah, kuna imani da Allah. Imanin nan ta kode shi ya zama na horo da kyakkyawa akan wannan imanin da Allah ne, hani ga mummunan ma akan imanin da Allah ne. Dukkan abin da za ku yi za ku gina shi da imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yufidu anna islah al-mujtama' al-bashari, wannan yana ba mu a fahimtar cewa gyaran al'ummar dan adam la yumkin bidun al-imani billah, ba za ka iya gyara dan adam ba sai da imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zai yiwu ba malam, ba zai yiwu ba. Yau ma ba ganin majalisar ɗinkin duniya da suka je, wannan majalisa ne wanda haka sun samu wanda bayan yaƙin duniya na nawa ne na ƙarshe ko aka haɗu aka yi saboda a magance matsalolin duniya. Amma da san wannan majalisar ɗinkin duniya ne saboda ba su gina kan takawa da tsoron Allah ba, sai da suna munafunci tun suwajiya a cikin ma'ayi munafunci zalla. Wasu masu ƙarfi a cikin su suke juya ta da zagara. Wani zai iya zuwa ya yi ƙarya, kowa ya san ƙarya ne, saboda kawai ana neman taimakon mutane. Misali a Iraki, wani mutum da ya shekaru shirin shugaban Amerika da ya wuce ya gano yana buƙatar fetur ɗin wajen, ne ya yi shi ne ya tanaji yanayin da zai samu ya samu fetur, ya ƙaƙaba musu ƙarya cewa suna da mai magani sun ƙare gani. Saboda haka aka mai wa wajen hari. Majalisar Ɗinkin Duniya ya kamata su ce tun da kai ka tabbatar da na farko ba da izinin daidai ba, saba doka ne. Wata ƙasa an yi dan kan wata ƙasa ta ba wata ƙasa ta kai wata ƙasa hari. Tattara da gaske ne ana faɗa da yaɗuwar makamin ƙare dangi, sai aka je aka gama aka bincika duka ba a samu ba, aka kashe Saddam, aka kashe sama da mutum miliyan 1, sama da mutum miliyan na Irakawa aka kashe. Amma mutum yana zaune a gangarar shi ba a hukunta shi da hukuncin yaƙi ɗan adam. Amma ka tana nan wannan kotun duniyar Na hukunta masu laifin yayi kisan ƙare dangi. Akwai kisan ƙare dangi da wannan ya mai da ƙasan baya, har yanzu suna halin ƙarƙari kai, an rushe ƙasan an mai da ita. Abin da suke yi da irin wannan munafinci. So duk abin da babu imani da Allah a ciki, kankan tsammanin waɗannan za su iya samar da adalci. Imani da Allah ne kadai zai haifar da adalci, zai maganin zalunci. Amma lokacin da mutane ba su imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba za a samu adalci ba. Kai tsammanin adalci a wajen mutumin da bai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ke sa nan gurin malum yake cewa islahul mujtama, gyaran al'umma, gyaran mujtama ba zai yiwu ba, la yumkin bidun iman billah, ba zai yi ba tare da iman da Allah ba, wa da'wa ila al-haq, da kira zuwa ga gaskiya ba, wa makafahatil fasad, da fada da fasadi. In ba samun da haka ba zai yiwu ba, ba a iya yin wannan. Amma hadhihi umma khairan umam, amma cewa wannan al'umma ita ce mafificin al'ummu. اللهم صل على محمد.